أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وإذ قال موسى لفتاه لا أبره حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا.
Gaskiya ne.
آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 9 ga watan Ramadan, bayan hijiran annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hijiransa da Sayidina Abubakar yau 1447, wanda ya daidai da lokacin da muke karatu a cikin wato zaure na karatunmu na tafsirin Alkur'ani, Suratul Kahfi. Ɗalibai, abinda kuke bi na bashi wato shine magana na ƙarshe da wannan ƙissan gona da muka fita. Mun fara ƙirga garurrukan da malamai suka yi, dandazon malamai masu ilimi, marubuta, mawallafa littattafai suka yi. Daga cikin maganganun da salaf waɗanda suka gabata suka ce, wannan abun labarin mutanen gonan nan wato ya faru ne a ƙasan Yamal. A ƙasan Yamal, Yamal ƙasan Balkisa, a wannan garin ne wannan abun wato ya faru. Daga ciki suka ce wannan abun da ya faru, ya faru a wani gari wanda ake kiran shi Barwan. Barwan tsakanin shi da Sana'a. Sana'a shine capital city na Yamal. To tsakanin shi kilomita 6 ne. A wannan shine inda wannan abun ya faru, in ji magabata manya-manyan salaf daga suka wanda suka gabata. Ana kiran sunan wurin ma a Arbu Jannatain. Wato duka wannan ƙasan Yamal ne. To a wannan sai magana na 10, suka ce a'a, Ibnu Kasir ya ce wannan abun labarin mutanen gonan nan wanda ɗaya alfahari gonan ya ƙone ko ya dinga nadama yana buga hannunsa. Shi Ibnu Kasir a maganganunsa ya ce a'a, ya faru ne a ƙasan wato Habasha, domin Habasha shi ke da irin wannan sifa masu irin wannan gona.
Makka ba ta da irin wannan sifa ga wanda ya ce Abdullahi Ibnu Abdul Asad, wato mijin Ummu Salma na farko kafin ma'aiki, bayan ya rasu ta yi takaba a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta aika tana son shi, manzan Allah bai kunyatar da ita ba, ya aure ta. To har yanzu dai Ibn Kasir ya ce idan wancan da suka ce ƙasan Yamal, wato dandazon salaf da suka ce a ƙasan Yamal ne ya faru, ya ce ai Yamal wanda ya faru, wanda ake cewa ardu jannataini ɗin, ai abin da ya faru akwai kissa a Suratul Qalam wanda yake cewa inna balawnahum.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة.
Ya ce to wannan shine kissan ne ya faru a Yamal, ba wannan kissa na Suratul Kahfi ba ne ya faru. Ina fata kuna gane karatun. Sai magana na ƙarshe, wato na 11. A maganan na 11 shine maganan Ibn Munabbi. Ibn Munabbih ya ce wannan abin da ya faru na Suratul Kahfi na masu gona, ya ce ba a Yamal ya faru ba, kuma ba a Dimash, wato ba a wato Habasha ya faru ba. Shi Ibn Munabbih, kun ga inda malamai suke yin debate na ilimi, ba cin mutunci, wato kawai sai dai a baka amsa da ilimi. Saboda haka shi Ibn Munabbih ya ce a'a, shi maganan Ibn Kasir da ya ce ya faru ne a Habasha, ya ce a'a, wannan abun ya faru ne a ƙasan Sadoma, saboda Sadoma akwai wurin da ya yi dausayi kama da irin wannan misali da Allah ya bayar a cikin wannan sura, Suratul Kahfi, na masu gonan nan. To abun ya faru ne a ƙasan Sadoma. Shine wannan ya yi alfahari, wato ya yi alfahari ya dinga maganganu. To bayan Annabi Dauda wannan abun ya faru, in ji shi Ibnu Munabbih, bayan Annabi Dauda. To wannan yanzu na gama maganganu na, yanzu maganganun da zan yi muku shine abin da za ku tambaye ni, yaya labarin Annabi Musa da muka tashi ko ba shine za mu tashi yanzu ba, an rama ya ja ba? To bari mu je mu ji arama me kace.
وإذ قال موسى لفتاه.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Musa ya gaya wa wato almajirinsa.
لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين.
Wato abin da ya sa na ce almajirinsa, khadim, yana ma Annabi Musa hidima kuma yana girmama Annabi Musa. Wannan yana nuna cewa mata idan tana girmama mijinta, mijinta zai respect ɗinta, wato zai bata girma, ko bai gaya mata ba, wato zai dinga kallonta da kima a cikin zuciyarsa, kuma zai iya zama ma ya dinga mata addu'a in yana sallah. Kuma karki yadda ki zauna da mijinki baki yi aikin da mijinki zai miki addu'a ta alkhairi ba. Ki dinga yin aiki domin mijinki ya miki addu'a, na daga ko shirya masa abinci, na daga ko kula da lafiyarsa, na daga ko kula da kayan da zai saka, na daga ko kula da bashi shawara akan 'yan uwansa na gari, ko kuma ki kula da mahaifiyarsa yadda har zai gani ya gane kina kulawa da mahaifiyarsa ya sa miki albarka. Ko dai a'a, matarsa ta rasu kin aure shi, yadda kike kulawa da 'ya'yansa zai sa ya miki addu'a. Ko ma a'a, akwai matan da 'ya'yan da ta haifa ma wato ba ta kulawa da su, balle ta ba su tarbiyya, balle ta koyar da su mu'amala yadda ake mu'amala da mutane. Idan baƙi sun zo, ku zo ku gaishe su, ku musu sanda zuwa. Uwa ana so ta zama haka, tana koya musu. Idan babanku ya tashi da safe bayan kun idar da sallah, ko shi ya ja ku sallah, ko masallaci kuka dawo kuka je tare da shi, to ku gaishe shi. Ku dinga koya ma 'ya'yanku haka. In kun shirya kafin ku tafi makaranta, ku gaida babanku. Kun gane? Ku koya ma 'ya'yanku haka. To ke idan kina koya ma 'ya'yanki haka, 'ya'yan da kika haifa kina koya, baban sai ya ce wannan kina da tarbiyya. Allah ya muku albarka.
Amin.
Ko ba kwa so?
Allah ya muku albarka. Allah ya ma masu irin waɗannan mata masu wannan sifa albarka.
آمين.
Lallai ko shakka babu irin waɗannan mata suna da tarbiyya. Ko makwabta ne suka shigo suka gansu suna irin waɗannan ɗabi'u, dole ne za ka san cewa wannan matan ta samu, wato ta samu tarbiyya daga asalin gidansu kafin ta zo kuma take koyar da 'ya'yanka. Don haka wannan akwai tarbiyya. To Annabi Musa
إذ قال موسى لفتاه.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Musa ya gaya ma wato mai masa hidima, wato almajirinsa.
لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين.
Ya ce wato ba zan gushe ba sai na tafi mahaɗan kogin, wato teku ko koguna ko tekuna wato guda biyu, sai na zo wato junction. Kamar yanzu riba wannan riba Niger, ai riban nan wajen Lokoja, ai ya zo ya yi wato ya zo ya a wajen ya zo ya wannan ya kawo wannan ya kawo, sai kogin ya haɗu. Ina fata kun gane. To nan ba kwa kusa da kogi, saboda in ina magana ba za ku gane ba, amma wannan wanda mutanen da za su gane, wanda suke daura da teku ko wanda suke daura da kogi ko wanda suka san mahaɗan kogi shine ko mahaɗan teku, wannan shine in ina bayanin nan za su gane. So shi yasa ma ba zan tsawaita bayani a cikin ɗalibai ba, domin ko na yi bayanin ba kogi da zan muku practical da shi. In na kira wata bata taba zuwa wajen ba ko bata san wajen ba, wala Allah wani bayani in na buɗa sai dai kila masu sauraro. Allah ya muku albarka, ya mana albarka.
أو أمضي حقبا.
Ya ce da wannan wato mai masa hidima almajirin sannan, wato ya ce da shi au an biya uku ba, ba zan gushe ba wajen neman ilimi sai na kai shekara daga shekara 70 har shekara 70 zan yi, ko ƙasa da shekara 70 ko sama da shekara 70, wato au an biya uku ba, ina neman wato zan nemi ilimi. Wannan abun ya faru ne da cewa Annabi Musa, zan ba ku tarihin almajirin domin yana da kyau kusan tarihin almajirin, ko ba ka ba? In ba ku tarihin kuma shi wanda za a je a samu ilimi a wajen shi Khadir, ko ba kwa so? To ku saurara ku ji. Wato shi Annabi Musa ne yadda suka kawo labarin, wannan labarin kun sani, an ce an tambaye Annabi Musa wa ya fi ilimi. To shi Annabi Musa don ya ce ya fi ilimi shine annabi, kuma kaga yana magana da Allah, kuma duk ƙasan babu wanda yake magana da Allah, ko ba ga ba ne? To kaga don ya ce eh shi ya fi ilimi, kaga ba laifi ba ne, tunda ilimin ai daga Allah ne ake samu.
وفوق كل ذي علم عليم.
Ilimi ya tashi daga kan malaminku, ya tashi ya koma kan malaminsa, malaminsa ya tashi ya koma kan malaminsa, malaminsa ya tashi ya koma kan malaminsa. Haka ilimi yake tafiya har ya je kan tabi'ina, har ya je kan sahabbai, har ya je kan ainihin annabawa, har ya koma zuwa ga Allah. Da wannan ne in an yi tambaya in a cikin majalisin Annabi Muhammad, idan manzon Allah ya ce kun san kaza, sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su suka fi sani. Kenan in Annabi Musa ya ce ya fi kowa ilimi, kaga ba laifi ba ne yayi, amma sai dai ana so a koyar da mu wato waɗansu darussa. Kar malami ya ce ya fi, wato ya fi yana da ilimi, ya fi kowa ilimi. Kun gane ko? Man kana ana alimu fa huwa kaza. Duk wanda ya ce yana da ilimi, wato a fasara ana nufin cewa wato ya yi jahilci. Da wannan ne malamai in aka ce akram malam, sai ka je akramakallah, yana tawabi'u, wato yana kaskantar da kai. Ina fata an gane. Babban malami in ka jinjina masa, amma sai ka je yana cewa almajiri. Wannan hikima ne. Haka nan kuma kar ka yi alfahari cewa kana da kuɗi. Haka kar ki yi alfahari ko gidanku, gidan kun gaji arziki ne, sauran mutane matsiyata. Wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Kar ku yi tutuya gidanku ko kuna auren manya-manyan mutane ne. Wannan laifi ne a addini, ba alfahari da gidan duniya. Allah ya muku albarka. To shine ga faifayin a Ƙur'ani. Yanzu ku bar ni in ɗan rera Ƙur'ani kaɗan, to sai in dawo in yi birki, sai in yi ta bayani. An gane ko? Mu je mu ji.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما.
To ashe a cikin tafiyan ɗin an ce ma Annabi Musa ya riƙe kifi. Ai kun riga kun san waɗannan bayani, shi yasa waɗansu bayanan zan tsallake.
Ba sai na yi bayanin ba, abinda yake wajibi a kaina in fasara in wuce, in yi tarjaman ayoyin in wuce. Bayani shine wanda ya kamata na yi muku ku ɗalibai. Allah ya muku albarka. Saboda haka an ce ma Annabi Musa ya nemi kifi, wato ya riƙe ya yi guziri. Don ya tambayi Allah, to Allah ya zan yi in gane wanda ya fi ni ilimi? Ya ce guzirin kifi za ka yi, idan ka riƙe kifi ko ka gasa ta ko ka soya, tunda ba a cin ɗanyen kifi, amma dai ko ka gasa ko ka soya, duk inda kaga kifin nan, ko da ka ci daga jikin kifin, duk inda kifin ya rayu, to nan ne wanda ya fi ka ilimi a wajen, kuma za ka samu ilimi ƙwarai. Ka bi shi in ka je wajen za ka samu. Annabi Musa ya ce sai ko na je na gani. To yanzu ga Annabi Musa da almajiri sai yana riƙe da jaka. Ai ba daidai ba ne kuna tafiya da ainihin wato jatumarka ka ganta da kaya ka barta, kuma ba daidai ba ne kina ganin jatumarki da kaya ki barta da kaya. Sa'annan har yanzu ba daidai ba ne ki ga malamin anguwanku yana zuwa da kaya a hannunsa ba ku je kun karɓe shi ba. Wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Uwa, ki dinga koya ma 'ya'yanki, in kun ga mutum da kaya ku je ku karɓe shi, musamman mutumin da kuka sani, ba wai mutumin da ba ku sani ba. A mutumin da ba ku sani ba ai za a ce za ku gudu da kayan. In kuma ba ku sani ba kuka je kuka karɓa, ba ku san menene a ciki ba. Ana maganan mutanen da kuka sani a anguwa, wanda kuka san su, kun san zaman su. To wannan in kun je kun karɓe su, iyayenki za a sa musu albarka. Allah ya muku albarka ɗalibai. Ɗalibai ku ne wata rana manyan gobe, ko muna raye ko ba mu raye, wata rana ku adda wannan sit, wato ku da wannan ku ne da wannan kujera na wannan karatu. Allah ka ba mu nisan kwana mai amfani, ko ka ba mu lafiya mai amfani. Saboda haka yanzu ga almajirin yana riƙe da kifin ana tafiya. Me ya faru a jikin aya?
فلما بلغ مجمع بينهما.
Yayin da suka je wato mahaɗan wato wannan ajama ko menene?
فلما بلغ مجمع بينهما.
Yayin da suka je wato tsakanin wannan kogi da wannan kogi ɗin
نسيا حوتهما.
Wato sun zo wajen location ɗin ne, tunda ai kogi ko teku bai yiwa kai tafiya a kanta. To in na zo zan yi bayanin dole na ce wato tekunan, kun gane, a gefen, to su suna gefen ne, suna daura, suna gefe da kogin ne, kogunan, amma sun zo wajen. Amma ai geography yana ƙoƙari abinda zai yi locating din shi, wato abinda zai nuna mishi shine kifin ne zai nuna mishi. Kifin ne inda kifi ya bi to wajen ne zai yi. To yanzu sun yi tafiya, sun yi tafiya, sun yi tafiya. Saboda haka matafiyi ya kamata ya ci abinci idan an tsaya, ko ba ka bane? To yanzu sun tsaya, sun ci abinci, sun sha ruwa guzurinsu. Kuma ma ko ban faɗa ruwa ba, ai mutum ya ci abinci zai buƙaci ruwa. Kuma kun ga tafiya, ko tafiyan dabba ko tafiyan ƙafa, kun ga dole dai akwai jijjiga. Idan dabba ne ma akwai jijjiga, in tafiyan ƙafa ne ma akwai alaman wato kamar motsa jiki, to dole kuma zaka buƙaci abinci da ruwa. Saboda haka to sun ci abinci, sun sha ruwa. To a wajen tashin su da za su tashi, a wajen da suka kwanta suna hutawan, sun ci abincin sai suka dan kwanta, bari mu huta tunda an yi tafiya, ko ba ka bane? To suna hutawa, shi Annabi Musa an ce yana bacci. Shi wannan wato Yusha'u, zan faɗa nasaban shi. Su Yusha'u kuma, shi kuma sai ya ga kifin ya tashi far, kawai sai ya bi hanya yana tafiya. To yanzu gashi nan kifi ya rayu, Annabi Musa yana bacci, wannan shi Yushe yana kallon kifin, kifin har ya tafi ya gani inda ya je. Tunda sun ce kifin ya rayu ne, akwai ɗan wani wuri da ake ɗan shan ruwa, tunda ruwan teku ai ruwan gishiri ne, amma in da ba da kimiyya aka tace ruwan ba, ba ka iya sha. Saboda haka to akwai ruwa inda ake wanki ake sha mutanen garin. To ruwan kuma inda tunda ana ɗibawa ne kamar bakin wani ɗan tafki ko rijiya, to kaga ruwan yana ɗan gangarawa masu abun nan. To sai ya bi wannan hanyar, ya bi, ya bi, ya bi, shine har sai ya je faɗa kan teku, kamar yadda malamai na wanda suke geologists wanda suka ba da misali suka ce suna ganin wannan wurin ne masu bincike. Su geologists ai su suke bincike binciken nan su yi. Wani kuma ɗalibi ne a jami'a, za a sa shi research akan abu kaza, project ɗin shi zai yi bayani akan haka, ko ba ka bane? To yanzu gashi nan ina magana, Me kace?
فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Wannan kifi Allah ya ce fattakaza sabilahu fil bari saraba, wato sai kama hanya fil bari saraba, wato ga hanyar sai ya sandare, wato sai yana ana alaman nuna alaman cewa abu ya bi wajen. Kun gane? Kifi sai yana nuna alaman cewa abu dai ya bi wurin, gurin sai ya tsaya har inda Annabi Musa zai zo ya gane cewa abu ya bi wannan waje. Ina fata an gane. Yanzu mutane suka yi tafiya a ƙasan a ƙafa, in ka bi su in a sahara ne za ka ga alaman ƙafansu. Ai da wannan ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka je suka shiga kogon Sauro. Wannan kogon Sauro ɗin da suka shiga lokacin da za su yi hijira da shi da Sayyidina Abubakar, ai ɗan shi da Nana Asma'u su suka shirya ma manzon Allah abinci da ainihin babanta Sayyidina Abubakar. Sa'annan da ƙaninta kuma in ta bi hanya ta wuce, shi kuma sai ya kora dabbobi sai su taka su bi bayanta. Kaga in ka zo kana tsammanin zaka ga kafan mutum, sai ka ga kafan dabbobi, kaga an ɓace ba za a gane ba. Ina fata an gane. To kaga inda ba a goge da hanyar dabbobi ba za a ga hanyar. To haka kifin inda ya bi, idan ba don Allah ya tsayar ba, ai ba za a gane gwajen ba. To saboda haka sai Allah ya tsayar ma Annabi Musa don ya zama ma al'umman Annabi Muhammad ya zama tarihi. Sai ya ce me?
فلما جاوزا قال لفتاه.
Yayin da suka ɗan ƙara tafiya waɗansu lokuta kaɗan suka ƙara, sai ya ce ma shi wannan Yusha'u bin Nuhu, ya ce masa me?
آتنا غداءنا.
Wato ka ba mu, wato atina gada ana, ba mu kalacenmu, ko kuma ba mu abin da za mu yi lunch ɗinmu, ko inda yamma ne dinner, idan da safe breakfast, ba mu abin da za mu ci wanda wato za mu ƙara cin abinci domin me?
لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Ya ce hakika cikin tafiya akwai wahala a ciki. Matafiyi, an ji Annabi Muhammad, da wannan ne saboda tafiya akwai wahala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya yana daga cikin yankin azaba. Kun gane ko? Tafiya yana daga cikin yankin azaba. Na daga cikin matafiyi kaga idon shi yayi ja. Na daga cikin matafiyi, idan kana so ka gane wannan, ko mata ne iri 'yan gayu a cikin mota, idan an yi dogon tafiya, in an kusan sauka zaka ga sun fitar da jakansu, sun dan fito da kuma dan madubi da dan fauda su dan shashafa saboda fiskan, daga nan zaka gane cewa ta wahala. To yanki ne na azaba cikin tafiya, ina ba ta an gane. Kuma da wannan ne aka ce an ɗauke mu mutum azumi. Idan ya ga dama yayi babu laifi, amma idan bai yi azumi ba kar ku zarge shi. An ɗauke mishi sallah raka'a huɗu, idan azahar ne ba raka'a huɗu ba, to an ɗauke mishi ya raka'a biyu. Kaga wannan saboda tafiya wato yanki ne na aikin wahala. To shi Annabi Musa yake ce masa me?
لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Ya ce hakika cikin tafiyanmu akwai wahala a ciki.
قال أرأيت إذ أوينا.
Sai shi wannan Yusha bin Nun ya ce da Annabi Musa,
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة.
Ya ce ashe baka gani ba lokacin da muke kwance akan wannan wato dutse faɗin nan?
فإني نسيت الحوت.
Aini na manta ne, wato na manta da kifi, ban gaya maka ba.
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Babu wanda ya mantar da ni in faɗa maka cewa kifin ya rayu ya bi hanyar da kake nema, sai dai shaiɗan ne ya mantar da ni.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Kifin nan ya kama hanya yana tafiya abun mamaki, Annabi Musa.
قال ذلك ما كنا نبغي.
Sai Annabi Musa ya ce ai wannan shine abun da nake nema, mu koma.
فارتدا على آثارهما قصصا.
Sai suka juya da baya suka koma, wato suna labari, ashe kaga kifi? Ya ce na gan shi, ai ya tashi ya bi. To kai kuma ya baka gaya min ba? Ai shaidan ne mantar da ni. Sai suna wannan labari.
فوجدا عبدا من عبادنا.
Har sai suka zo wannan inda kifin nan, wato daidai inda Khadir yake. Fawajada abdan.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا.
Suna dawa da Annabi Musa, fawajada abdan, sai suka tadda bawan Allah. Kun gane ko? Wato wa huwa Qadir, wato shine Qadiru. Zan yi tambaya, Kabirun nan malamai sun tattauna, amma ya kamata in baku labarin Yusha'u ko? Sai mu kuma tunda mun zo kan labarin Kabir din sai mu ba da labari. Da farko in ji malamai suka tattauna, suka ce Yusha'u nan ga nasaban shi, Yusha'u bin Nuh Ibnu Afrahim Ibnu Yusuf Ibnu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim Khalilullah. Wannan shine nasaban wato Yusha'u bin Nuh ko. Ibnu Kasir ya ce da Imamu Zahabi suka ce annabi, wato sun ce wato annabi ne. Ibnu Kasir da Imamu Zahabi suka ce wannan annabi ne, su ne wanda suka yi wannan magana, ina fata an gane. Kuma shine wato shine annabi, kuma shine wanda ya yaƙi Amalikawa. Ina mutanen da akwai wani mutanen da Allah ya ce ma Bani Isra'ila ba, akwai mutanen da Allah ya ce ma Bani Isra'ila da Annabi Musa, ku je ku yaƙe su. Sai suka ce ma Annabi Musa a Suratul Ma'ida ne.
فاذهبا أنت وربك فقاتلا.
Yawwa, to wannan labarin ku saurara, bari in baku.
إنا هاهنا قاعدون.
Annabi Musa ya ce ku zo, Allah ya aike ni mu je mu yaƙi Amalikawa, sun yi kakatutu, sun zauna a ƙasan, wato a wannan ƙasan Isra'ilan nan sun zauna, sun yi sai zalunci suke yi. Allah ya umurce ni a je a yaƙe su. Annabi Musa ya gaya ma mutanen, sai mutanen suka ce kai, inna fiha qauman jabbarin. Gashi nan labarin, inna fiha qauman, lalle cikin mutanen.
وإذ قال موسى لقومه.
Gaya musu mana lokacin da ga labarin, gaya musu mana lokacin da Annabi Musa ya gaya ma mutanensa, ya ku mutane na,
يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم.
Ku fatuna ni'iman da Ubangiji ya yi muku.
إذ جعل فيكم أنبياء.
Cikin ku aka sanya annabawa.
وجعلكم ملوكا.
Kuma gashi nan kuma masu mulki.
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Ubangiji ya ba ku abin da bai ba ma waɗansu daga cikin mutane ba, Allah ya ba ku.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Ya ku mutane na, Ku shiga ƙasa mai tsarki wanda Allah ya rubuta a gare ku.
ولا ترتدوا على أدباركم.
Kar ku juya baya ku ce ba za ku ƙi ku yi fajirci, ku ce ba za ku yi ba.
فتنقلبوا خاسرين.
Idan kuka yi haka sai ku wayi gari wato kun yi hasara.
قالوا يا موسى.
Sai mutanen sai suka ce ya Musa,
إن فيها قوما جبارين.
Lallai cikin wannan gari da kake so mu je wato mutane ne masu girman jiki.
وإنا لن ندخلها حتى خرجوا منها.
Mu ba za mu shiga wannan gari ba sai in mutanen sun fita kafin mu shiga.
وإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Har in dai mutanen sun fita za mu shiga.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم.
Waɗanda suka kasance wato waɗansu mutane guda biyu wanda suka kasance masu tsoron Ubangiji.
ادخلوا عليهم الباب.
Suka ce a mu kan mun yadda Annabi Musa za mu tafi da kai mu je mu shiga.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Idan sun shiga, ku ne da rinjayi in kun shiga.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Mai dogaro kare dogara da Allah ya wato kare dogara da kowa, ya dogara da Allah.
قالوا يا موسى.
Mai dogaro kada ya dogara da kowa, muminai ba sa dogara da kowa sai da Allah.
قالوا يا موسى.
Sai suka ce ya Musa,
إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها.
Musa, ba za mu shiga cikin wannan gari ba muddin waɗannan mutane masu girman jiki suna nan, ba za mu shiga ba.
فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا
Ka tafi da kai da Ubangijinka, ka yaƙe su. Ƙa'idun. Mu ga muna muna zaune. Na kawo labarin ne brief don in cire abin da nake so na cire, amma da zan yi labarin da zan muku wato zan yi a hankali kuma in yi bayanai, amma na yi tarjaman shi a gurguje domin in ce muku to Amalikawa sun yi kakatu sun zauna. Shi yana daga cikin bayan Annabi Musa ya rasu, bayan Annabi Haruna ya fara rasuwa, Annabi Musa kuma shi ma ya rasu. To shine ya riƙe Bani Isra'ila, shine aka bashi ragaman riƙe Bani Isra'ila. Ina fata an gane.
Na'am.
Shine Yusha ubinu wannan Nuhu ɗin da na baku nasaban shi.
Na'am.
Kun gane shi yanzu, adireshin shi ɗalibai? Me kuke bi na bashi? Ku kawo sadaka. Imamu Zahabi ya ce annabi ne, da Ibnu Kasir suka ce annabi ne ko? Shine wanda ya je wato ya yaƙi wato Amalikawa a Ƙudus. Sai maganan Ƙabir Ibnu Kasir ya ce a'a, Ƙabir ya ce wato shi wato ɗan shi wato wannan wato shi ɗan Annabi Adamu ne na cikinsa. Kuna jin magana? Wato Kabir nan da ake maganansa ɗan Annabi Nuhu ne na cikinsa, a ɗan Annabi Adamu ne, ɗan cikin Annabi Adamu ne Kabir ɗin. Ina fata an gane. Sai magana har yanzu dai na biyu, magana na biyu suka ce, na huɗu suka ce a'a, a Hafiz Ibnu Askalani ya ce a'a, ɗan Annabi Adamu ne, ɗan Annabi Adamu ne wannan shi Khabir da ake cewa wanda Annabi Musa zai je ya samu ilimi a gare shi. Ya ce har yanzu wasu kuma suka ce shi Kabir ɗin nan wato Kabir ɗin nan wato shi yana daga cikin Annabi Adamu, Annabi Adamu yana daga cikin ‘'ya'yan Annabi Adamu. To ‘'ya'yan Annabi Adamu, idan muka zo kisan, ya kamata da tun jiya, to amma ayoyin bai da tsawo, da ya kamata in irga muku ‘'ya'yan Annabi Adamu kamar yadda suka jero shi a cikin Imamu Zahabi ya kawo, Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya. Ya kamata da na ɗan irga muku, domin galibi kuna sanin Ƙabila da Habila ko? To waɗansu a cikin maganganun wasu malamai suka ce wannan Kabir ɗin nan shine Ƙabila ɗan Annabi Adamu, wannan wanda Annabi Musa ya je neme shi nan. Kuma sun ce yana raye. Zan ƙirga muku wanda suka ce yana raye a duniya har yanzu. Sun ce mutum huɗu, annabawa huɗu suna raye. Suka ce da wato biyu a sama, biyu a ƙasa. Idan na zo daidai wajen zan yi bayani. Allah ya muku albarka.
Amin.
Wasu kuma suka ce a'a, wato shi wannan annabi, wato Annabi Musa wanda Allah ya ce masa ya je ya nemi ilimi a wajen shi nan, suka ce wato an ji Muqatil ya ce a Ƙabir ɗin nan shine wanda ake kiran shi Ma'amar Ibnu Malik Ibnu Abdullahi Ibnu Nasir Ibnu Nasir Ibnu Asdu, shine nasaban Ƙabir, in ji Muqatil. Kuna ji ko? Har yanzu dai a magana na tara, don bana irga lokutan ko, na takwas, suka ce huwa Ibnu Ama'il. Shi Ƙabir ɗin nan wato shine huwa Ibnu Ama'il, Ama'il Ibnu Nawar Ibnu Ish. Wane ne Ish? Wanda za ta faɗa ba ta turmin atamfa. Wane ne Ish? Ga wata za ta yi bayani. Ta ce shugaban Romawa. To ɗan waye ne? Gaskiya ne ta faɗa. Wato Ish sun yi tagwaye da annabi, wato Annabi Yaquba, shine yan biyu ne aka haife su, wato kama a ce Hassan da Husaini, kun gane? To ɗan uwan Annabi Yaquba sunan shi Ish ne. Ku ba ta turmin atamfa. Wannan ɗaliba ta yi ƙoƙari, Allah ya mata albarka. To yanzu sai suka ce magana na tara, suka ce shine Ƙabir ɗin nan yana daga cikin wato jikokin Annabi Haruna. Wannan magana yana da rauni. Yana daga cikin jikokin Annabi Haruna, in ji wato Kilbi. Kilbi shi ya faɗi haka, yana daga cikin jikokin Annabi Haruna. Amma wannan magana dandazon malamai bai samu goyon baya daga cikin dandazon malamai ba. Har yanzu dai abin da yasa nake irga waɗannan, ku ɗalibai ne, za ku zo ku gani.
Ko za ku zo ku gani a karatu, to sai ku cire wanda ya inganta kawai ku yi amfani. Amma tun da marubuta sun riga sun yi rubutu, ko mu faɗa ko kar mu faɗa, littattafan suna nan an yi rubutu. Kawai mu dai kawai tun da bi ne mu sake faɗa a ta samu ɗalibai don sai zama manyan gobe. Har yanzu magana na 10 suka ce wato Nukash ya ce shi, in ji Nukash, kun ji sunan babban wani malami ne na duniya, yana rubutu yana kuma wallafe-wallafe. Nukash ya ce ɗanɗan yarinyan Fir'auna ne, ɗanɗan yarinyan Fir'auna ne. Amma wannan maganan ba ta inganta ba, amma za ku ganta a rubutu sun yi, shi yasa na kira muku adireshin shi Nukash. Ina ba ta an gane, ɗanɗan Fir'auna ne, wato ‘'yar Fir'auna ita ta haife shi. Kun gane? Ewe, ‘'yar Fir'auna. Ba na taɓa gaya muku a kisa da na kawo, ‘'yar Fir'auna tana ana mata kitso, da ana mata kitso sai mai kitson ɗin musulma ne, ta yarda da la ilaha illallah Musa Rasulullah, ta yi imani da Annabi Musa. To ‘'yar Fir'aunan ana mata kitso sai masilla, masilla kuke kira abun tsefa, abun tsifan nan, kibiya ko? Na gode. To abun kibiyan nan sai ya subule, yana faɗuwa sai ta ce bi'isal fir'auna. Wayo, tana faɗa, ‘yar ɗin ta ce me kike nufi? Babana Allah ne ke ce kuma kina tar da neman tsari da shi. Ita kuma tana da imani kawai sai ta ce Musa Rasulullah. A yariyar nan kawai sai ta falla, ta tashi kawai, aka gama kitso, ta tashi ta yi gida, jikinta na ƙaiƙayi, ta je ta yi gulma. Wallahi da ta je ta gaya ma babanta, haka aka kashe wannan mata. Na taɓa ba da kisan nan, wannan kisa kun manta ne. Har manzon Allah ya ce wani ƙamshi da ake yi sai faɗa wancan mata kaza kaza ne. Wannan sai na zo wani lokaci. To sai magana na 11, magana na 11 suka ce a'a, shi Kabir ɗin nan wato ɗan wani ne wanda ake kiran shi wato Paris, wato Paris baban Farisawa gaba ɗaya. Ina fata an gane. Wato shi ne wasu haka suka ce, ko kuma baban Rumawa, in ji waɗansu. Duka wannan magana bata da inganci, amma dai za ku gan shi a rubuce, dole in gaya muku tunda a matsayin ina ba da, ina karantarwa ne kuma ina fasara. Suka ce Paris ya yi wannan Paris ɗin nan, wanda suka ce Paris ɗin nan, suka ce a'a, Paris da suke nufi a nan akwai wani wanda ya yi imani da Annabi Ibrahim lokacin Annabi Ibrahim yana da rai. To sai shi wannan ana kiran shi Paris, ya yi imani da Annabi Ibrahim har suka tashi suka yi hijira. Da suka tashi suka yi hijira, ɗan da ya haifan wato shine Khabir ɗin. Kun gane ko? Don haka wannan malamai haka suka faɗa akan maganan Khabir. Na yi magana akan Khabir ko? Kuma na yi magana akan Yusha'u bin Nuh, na faɗa nasaban shi. Sai menene Ƙur'ani? Ba ni Ƙur'ani.
وجدا عبدا من عبادنا.
Sai wato sai suka tadda bawa.
آتيناه رحمة من عندنا.
Bawan mun nan wato mun bashi rahaman mu daga gare mu.
وعلمناه من لدنا علما.
Kuma muka sanar da shi wato ilimi min ladunni, wato ilimi ce, wato wani irin ilimi ne wanda Ubangiji ne ke sanar da bawa bawarsa. To da wannan ne Ibn Kasir da Imamu Zahabi suka ce ai tunda Allah ya sanar da shi kawai shi annabi ne. Wasu kuma malamai suka ce a shi ba annabi ba ne. Ina fata an gane. Wasu suka ce ba annabi ba ne shi Khadir, wato abun nan bawan Allah ne, salihin bawa, haka suka faɗa. Shi yasa waɗannan malaman da suka faɗa, wanda suka faɗa na faɗa muku sunayensu. Allah ya muku albarka.
آمين.
To yanzu gashi nan, menene maganan da za mu tashi a kai? To yanzu mu je mu ji kafin nan.
قال له موسى.
Sai Annabi Musa ya ce,
هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
To sai yanzu ba ku tambaye ni ba yaya aka yi, ina Khabir yake, ko ba ka ba? To Annabi Musa ga Kabir, ga Yusha'u, ga Annabi Musa. To yadda Annabi Musa ya gane shi, in ji malamai suka ce, a da ya zo ya ce assalamu, ya yi sallama, assalamu alaika.
Da ya yi mishi sallama sai ya ce masa wa alaikumus salam wa rahmatullahi ya Musa Ibnu Imrana. Ya ce kai, wa ya sanar da kai sunana, hadda adireshi na, hadda sunan babana? Ya ce to kai wa ya gaya maka inda nake? Sai ya ce Allah ne. Ya ce to ni ma Allah ne. Ka san daga nan zaka san yes, wannan za a samu ilimi, ko ba ka ba ne? Yawwa, kina zuwa makaranta, makaranta da dokoki, dole a shimfiɗa dokoki. To sai Annabi Musa ya tambaye shi. To yanzu Annabi Musa ya ce a zuciyarsa ya ce kai, eh wannan lalle babban malami ne, kai wannan zan samu ilimi ƙwarai daga zuwa ya faɗa sunana, eh wannan akwai abin mamaki. To yanzu Annabi Musa zai yi magana, mu je mu ji magana.
قال له موسى هل أتبعك على تعلمني.
Sai Annabi Musa ya ce shin ina so ka mini izini in bi ka domin ka sanar da ni ilimi.
مما علمت رشدا.
Mimma ulimta rushida, ilimi wato ta shari'a, ka sanar da ni ilimi ta shari'a.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Khadir ya ce ma Annabi Musa ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba ko zama tare da ni ba wajen neman ilimi, akwai dokoki a wannan makaranta na.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Sai Annabi Musa ya ce zan iya. Sai ya ce ya kai ka sani abin da ya kewaye ka mai girma wanda baka sani ba, ya za ka yi ka sani cewa za ka iya haƙurin bi na daga ilimin da Allah ya bani, ya za ka yi ka sani?
قال ستجدني إن شاء الله صابرا.
To idan mutum kana magana da shi in ya kawo maka Allah ya gama, sai ka sallama. Saboda haka sai Annabi Musa sai kawo masa maganan Allah, ya ce da sannu za ka same ni in Allah ya so, za ka same ni duk doka da yake wannan makaranta ko kuma a wajen binka na ilimi za ka same ni mai haƙuri. Kun gane? To shine malamai suka yi dandazon, malamai suka yi magana, aka gane cewa ba a samun ilimi tun daga primary school, daga nursery school, primary school, kai play ma daga lokacin, daga secondary school har zuwa polytechnic, har zuwa jami'a, jami'a ta Oxford ko jami'a ta ainihin Unimaid ko jami'a ta BUK ko jami'a na ABU ko jami'a na ATBU ko jami'a na abun nan Federal Technology Futi ko jami'a na Ibadan ko jami'o'in gasu nan suna na Birjib ko na Ekiti gasu nan a Najeriya, ko BUK Kano ko Zaria ko Maiduguri ko Futi Yola ko Minna Niger ko Ibadan ko na ƙasan waje, kun gane, ko Kalam ko Maryam Abacha, duk jami'a ne, ko ba haka ba ne? Ba akwai Maryam Abacha jami'a ba? To ko kuma UJ nan na Plateau namu kenan, ko ba haka ba? To duk wani jami'an da kuka sani a duniya, in baka yi haƙuri ba, ba za ka iya bin dokoki ba, za ka iya bi ba, ba to ba za ka samu ilimi ba. Domin me yasa? In baka yi haƙuri wajen neman ilimin ba, akwai wahalhalu da za ka sha. Wata rana transport, kuɗin mota da za ka je ka shiga ko na pep, wallahi baka da shi, sai dai ka taka da ƙafa ka yi ta tafiya a jami'a in baka da kuɗi sintiri, saboda girman faɗin jami'a. Kafin ka je faculty ɗinku, ku je yankin wajen da za ku yi karatu, takalmin ka sai ya cinye, wani ya tsinke a ɗinke, wani takalmin ya suɗe. Ina fata an gane. To wannan wahalhalu na jami'a, wannan dole ne in kana neman ilimi sai ka sha wahala. Kar ku ɗauka wai a wahala daga primary, a'a, in dai neman ilimi ne akwai wahalhalu da yawa. Kuma duk wanda yake so ilimin sa ya albarka, ya girmama malami. Kun gane ko? Idan ka zama mai rena malamai, ba za ka yi albarka ba. Maluma ɗin nan kaman annabawa suke, haka manzon Allah ya faɗa, wato magada ne na annabawa. Wani malamin idan ya yi maka baki, to bakin zai bi ka. In ya ce Allah ya tsine maka, ko kuma ya ce wannan da kuke gani waɗata barka, ba zai yi albarka ba, to ba zai taɓa albarka ba. Yana sai dai ya ɗan fara neman karatun, sai dai kaga ya gudu ya tsallake, bai gama karatun ba. Allah ya cire albarka a karatunsa. To ba kyau, ku daina rena malamanku. Ko mata, ka san mata da galatsi. Duk da mata suna da ƙoƙari, makarantar islamiyya na mata baya mutuwa da wuri, suna da ƙoƙari sosai. To amma abin da shawara da zan baku, ku ba ma 'ya'yanku, ku daina barin 'ya'ya suna raina malamai.
Kun gane ko? Allah ya muku albarka.
Amin.
Duk ilimin ku da za ku nema, na daga cikin raina malami, malami ya ce a yi shiru, ku ƙi shiru. Na daga cikin raina malami ki shigo ciki kina cin cingam, ko a jami'a ko a abin nan, ko yana lecture, ko ba ka ba ne. Na daga cikin raina malami ko malama tana magana kina daddanna waya, kina chat ɗinki, ba ruwanki. Na daga cikin raina malama ko malami, malama yana magana kina saƙa da kwarashe. Na daga cikin raina malama ko malami, wato kina daga cikin duk abin da kika ga dama ana cewa ki bari, ki ce ba zan bari ba. Wannan shine laifi ne. Kun gane? Ko masu shirya sahu a nan wajen zaman, ku yi musu biyayya. Nisa'u sunna da suke ƙoƙari suna yi, ba ko sisi ake ba su ba, suna aikin nan don Allah ne. Mu ma muna yin karatu nan don mu samu rahaman Allah ne. Kuma kuna zuwa ne don ku samu rahaman Allah. Kuma ba kuna zuwa ba ne don a baku kuɗi, ba kuna zuwa ba ne don a baku wani abu. Ilimi ne kuke zuwa ku samu, saboda ko ka nema ko baka nema ba, kwanakin yana tafiya, kuma mutuwa dai tana tafiya akan bayi. To don haka wannan makaranta ya zama yana da dokoki. Kai, bari in gaya muku, ko gida ne idan babu doka, gidan nan ba zai yi kyau ba. Kowa wannan ya zugo hub, wannan ya shigo zalau zalau, wannan ya shigo, wannan ya shigo, gida dole da doka. Ke mata, kada don an aure ki, an shirya miki falo, an shirya miki kowa komai, kayan alatu, ki zama wato baki da bin dokokin mai gidanki. Dole gida ya zama akwai doka. Ina fata an gane. Amma in ba haka ba, ina tabbatar miki idan gidanki ba doka mata, wallahi wata rana a gadon da mijinki yake kwanciya, wallahi wata za ta shigo ta kwanta, ta ce wallahi na gaji. Sai ta kwanta, sai dai kin ce mata ke gadon mai gidana ne fa, ta ce ai ban sani ba, ai to ke me yasa baki gaya min ba? Ba haka ba? Iyayenmu na da, butan mai gida ba sa yadda visitors, wato wanda suka ziyarce su, su ɗauki butan mai gida. Ga buta, public buta, wadda kowa da kowa zai yi amfani. Ba haka ba? Wallahi mata iyayenmu na da, cokalin da mai gida yake cin abinci, wallahi ba a ɗaukawa a bama mutane. Mai gida ne kawai da cokalin. Haka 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 buta, wato kofin shayin mai gida wanda ake yi na ɗan butan nan, wallahi na mai gida daban ne. In matan ta samu training, za ku ga nata daban ne. Saboda haka ko gida ne in babu wato dokoki, to haka gidan nan zai zama a birkice. Don haka ku kiyaye, ku kiyaye ya ko mata. Muna yin wannan karatun ne don mu gudu tare mu tsira tare. Na san ba wai mu ba annabawa ba ne, dole za a same mu da kuskure. To amma in mun yi kuskure, mu ma mun gane, muna tuba, mu ce Allah ya yafe mana. Sa haka kuma idan mun muku kuskure a wajen maganganun fassara, ko kuma muka yi wa'azi yayi zafi, to ku yi haƙuri. Mu ma haka muka ga wa'azin yayi, ba mu muka shirya shi ba. Babu abin da nake nema a wajen ku, ba abin da kuke nema a wajen mu. Tsakaninmu da mu da ku, mu gaya ma juna gaskiya. Kuma idan na yi muku laifi, na roƙe ku ku yafe mini. Amma ni ina faɗa muku dokoki ne wanda zai muku amfani. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. To yanzu shi Khabir yana nan ko baya nan? Ga Annabi Musa yana magana. Mu je mu ji me yake faruwa.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا.
Sai Annabi Musa ya ce in Allah ya so zaka same ni mai haƙuri.
ولا أعصي لك أمرا.
Wala asilaka amra, kuma ba zan saba maka ba daga dukkan umarnin da zaka bani.
قال فإن اتبعتني.
Wato umarni ko ƙarami ko babba.
فلا تسألني عن شيء.
A'a, wato wala asilaka amra, ba zan saba maka ba ƙaramin umarni ko babban umarni, wato duk umarnin da ka bani zan yi maka in Allah ya so. Da ya faɗa masa haka sai me?
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء.
To yanzu kafin ya gaya masa umarnin sai ya ce to bari in gaya maka, idan ina tafiya da kai, don yanzu zan bar nan, idan ina tafiya da kai in ka ga na aikata abu kar ka tambaye ni. Ba ka ce kana so ka bi ni ba, don yanzu zan bar nan. Sai Annabi Musa ya ce eh mana, ai na ce maka in Allah ya so ba zan tambaye ka ba. Ya ce to na gaya ma, ni dai kaga na gaya maka. To idan aka aure mata, lokacin da ake dalin dalin kai miji, kar ka damu da wani a'a ana wani soyayya, tun daga lokacin da ta yi kuskure nuna mata ka ce wance abun nan ba daidai kika yi ba, bai kamata ki yi haka ba. Kun gane?
Idan ba kana gaya mata ba lokacin ana soyayyan aure. Wato yanzu idan mata lokacin da ka aure ta ana dalilin soyayyan nan, idan daga aurenta nan in ta yi kuskure baka koya mata, idan ka barta ta daɗe da kai ta saba, sai lokacin da in ta yi kuskure kana gaya mata, sai ta ɗauka ka tsane ta ne, ka cika takura. Amma tun farko ka yi treating ɗinta, wato ka koya mata abin da kake so, ka nunar mata abin da baka so. Ina fata an gane. Yawwa, ko tana da yawan surutu ka ce a'a, ki dinga ɗan rage surutun nan, ba a ɗaga murya da ƙarfi in kina cikin gida, ba a so. Amma sai ka ce mata ba ni ba ne. In ka ga dama ma ka sa mata littafi in kai malami ne, ka ce zo in koya miki wannan karatu, sai ka koya mata, sai ka yi to mai ɗaga murya ba a yi kaza kaza kaza, sai ka koya mata. Idan kuma ba abun nan ba ne, ka gaya mata da baki, ka ce to yanzu ni yanzu na faɗa miki wannan, a ki tambaye wani malami a garinku ga abun nan, ga wani malami ma ki ga namban wayan shi, ko kuma ga makaranta kaza, ko kuma ki yi tambayan nan a yanan gizo, an riga an yi rubutu an saka AI ɗin nan suna ba da amsa. Shin mata ta bi dokokin mijinta ne ko ta saba? Ku je ku tambaye ta yanzu ku bani amsa an jima. Kun gane? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Kace wai me?
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء
In har za ka bi ni, kar ka tambaye ni akan komi
حتى أحدث لك منه ذكرا.
har sai na baka labari da kaina.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة.
Sai Annabi Musa ya ce a ba komai. To shikenan, sai Khabir kawai, daman suna bakin ruwa ne ko, sai ga waɗansu sun fito daga Falasɗin, sun fito akan wato akan jirgin su. Ashe waɗannan wanda suka fito akan jirgin su nan su 10 ne, sun haɗa kuɗi sun sayi jirgi. Suka ce mu dinga yin lodi, kamar ka haɗa kuɗi ka sayi mota ko luxurious bus, ku haɗa kuɗi ku ce a dinga yin kasuwanci, ɗaya ya zama conductor, ɗaya ya zama mai tuƙawa, ɗaya ya zama mai aje kuɗi, ɗaya ya dinga rubutawa an karɓi kaza, ɗaya ya dinga duddubawa. Misali, tunda jirgin ruwa yana ɗiban mutane da yawa, saboda haka aikin su tuƙawa. Kuma jirgin ruwa abin da yasa suka zama su 10, saboda in wannan ya tuƙa ya tuƙa ya gaji, tunda ba inji ba ne, kaga wannan zai karɓa, wannan ya tuƙa ya tuƙa ya tuƙa, in ya gaji wannan zai karɓa, wannan yana hutawa. To shi yasa suka zama su 10. Kawai sai su mutanen kawai sai shi Khabir ɗin da Annabi Musa, sai Khabir ɗin ya ɗaga hannu, sai mutanen suka ga, sai suka zo wajen Khabir ɗin. Malamai suka ce shi Khabir ɗin mutanen sun san Khabir yana da baiwa, wato yana da baiwa, su ba yau suka fara ganin shi ba. Amma shi Annabi Musa yau ne ya fara ganin Khabir. Duk zaman shi a duniya shi yau ɗin ne ya fara ganin shi. Da ba yau ne ya fara ganin shi ba, ai da ba zai tambaye Allah ya ce ina ne ba, da sai ya je kawai. Ko ba haka ba ne? Da Allah ya yi magana da sai ya ce kawai ai Allah na san shi. To shi yau ya fara ganin shi, su kuma masu jirgin sun taba ganin shi, sun saba ganin shi. Saboda haka sai ya ɗaga hannu kawai, sai suka zo suka yi parking da kwale-kwale, irin wato zan ce kwale-kwale irin nasu. Yana parking. Kaga ku yanzu ba ku san kwale-kwale ba ma, sai dai ku gani a TV ko a waya ko. To ni na sha hawanta ƙwarai kuwa. Yawa kin san, yawa iya baba ta ce ta santa, amma duk wanda ya san kwale-kwalen galibi gari da yake da kusa da ruwa ne. Yawa ai wanda suka san ruwa har mata idan suka zo za su haye su je kasuwan ƙauye, wani kasuwan sai an haye ruwa, sai an haye da kwale-kwale. Yawa kaga akwai wanda suka sani. Ni ma na iya har ruwa ma, ni har ruwa ba na iya. Eh, na iya ruwa saboda ina hawan kwale-kwale, ko ba life jacket zan iya hawan kwale-kwale, amma ba irin babban teku ba, ina kamar river. Ko gane? Saboda teku zai wahalar da ni, saboda igiyar ruwarsa zai wahalar da ni, zai iya kashe ka a ruwa, saboda ba za ka iya, za ka yi iyo har ka gaji. An gane ko? Amma akwai life jacket da ake sakawa, wannan yana nan kaman balon-balon. Mu muna amfani da galam ko jarka, in muka haushe ya zama kawai kaman jirgin mu kenan lokacin muna yara. Abin da muke yi. Allah ya muku albarka. To abin da nake so na cire, ku saurara. Yanzu ga Annabi Musa da Khabir ya daga hannu, jirgi ta yi parking, sun shiga jirgi ko? Me ya faru?
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Sai suka kama tafiya, wato har suka shiga wannan jirgi. Bayan sun shiga wannan jirgi, jirgi na tafiya da su, ana tukawa, wannan ya karɓa ya tuka, wannan ya karɓa ya tuka, kuma ba su karɓi ko kobo ba.
Ba a ce kawo kawo daga hawan mota, ai ka san saboda akwai masu sullubewa. Ko ba ku sani ba ko? Akwai wanda in ya shiga bus, in bai da kuɗi, ana zuwa daidai wajen da zai sauka kai falla da gudu, kai ya gudu da kuɗin masu bus. To shi yasa masu bus in kana shiga kai sai ce kawo kuɗi. Eh, kawo kuɗi. Wani zaka ji ya ce, ah, haba, daga zaunawa na tun ban huta ba zaka ce kawo kuɗi. Ah, kawo kuɗi, haka muke yi. To akwai masu gudu ne dalili, ku ba su kawai. Shi yasa a tasha ma sai an gama rubutawa, kowa ya biya kuɗi kafin a tashi. Allah ya muku albarka. Don ɗan adam akwai musu. Wallahi in mutane suna da yawa, wani yana iya cewa ai na baka. Ce ni ka bani, ce na baka tuntuni, ka ji zaka min sharri, wallahi sai ka bani canji, har canji ma nake da shi, ka bani canji. Ba akwai mutane masu wannan halin ba? To shine hikima, ɗaɗɗaya, one by one ana yi, first come first serve. Wanda ya zo ya bayar a bashi ya shiga mota, a bashi receipt. To yanzu gashi Kabir yana cikin jirgi da Annabi Musa. Kawai sai Kabir ɗin yana da tsitaka, ko a ce da Hausa a ce gatari. Ina bakanuwa take? To bakanuwa ke faɗa, menene sunan abun sara? Eh, diga. Haka Kanawa suke faɗa. Eh, o gatari ko? To a bata atamfa. Allah ya mata albarka. Eh, a bata atamfa. Allah ya mata albarka. Eh, wannan bakanuwa ne ta ce gatari ne, gaskiya ne. Dama Hausan da na sani, to amma kada in yi canja, sai na ce bari in tambaya tun daga Sokotawa ga Kanawa. Allah ya muku albarka. To sai Kabir kawai ya ɗauko gatarin, in ji Hausan Kanawa ɗin. Saboda haka sai ya fasa jirgin. Yana fasa jirgin kawai sai Annabi Musa ya ce me?
قال أخرقتها لتغرق أهلها.
Ya ce aghraqtaha, za ka fasa wannan jirgi, litughriqa ahlaha, don ka nutar da mutanen da suke cikin wannan jirgi.
لقد جئت شيئا إمرا.
Hakika ka zo da abin da ba zan yadda ba.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Gashi saura minti 3. Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين.
Allah ya ma mutanen Najeriya albarka.
آمين.
Allah ya ma mutanen Afirka albarka.
آمين.
Da mutanen duniya albarka.
آمين.
Allah ya mini albarka.
آمين.
Ya muku albarka.
آمين.
Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين.
Nisa'u Sunna da suke hidima a nan, Allah ya muku albarka.
آمين.
Wato waɗanda suke shirye-shirye wannan karatu domin ya tafi daidai, masu kula da kayan wuta da kyamarori da wanda suke editing duka, Allah kuma ya muku albarka.
آمين.
Da waɗanda suke ɗauke-ɗauken hoto na yanan gizo, Allah ya muku albarka.
آمين.
Jami'an sojanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
آمين.
Jami'an 'yan sandanmu na Najeriya, Allah ya muku albarka.
آمين.
Jami'an DSS ɗinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka.
آمين.
Civil Defense ɗinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka.
آمين.
NDLEA ɗinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka.
آمين.
Ina mutanenmu custom, Allah ya muku albarka.
آمين.
Ina mutanenmu immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
آمين.
'Yan agaji mata, Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
آمين.
Mu haɗa da Road Safety da VIO, Allah ya muku albarka.
آمين.
Da politician, Allah ya muku albarka.
آمين.
Civil servant, Allah ya muku albarka.
آمين.
Da 'yan kasuwanmu, Allah ya muku albarka.
آمين.
Da masu noma, Allah ya muku albarka.
آمين.
Da masu sana'an hannu, Allah ya muku albarka.
آمين.
Da masu kiwo, Allah ya muku albarka.
آمين.